ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونسأله التوفيق والسداد في القول والعمل، ونسأله أن يصلي ويسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانر الهميس، رانا تقوم ديدي دفر أزم رمضان mai albarka. Gashi kwanci tashi har mun shiga kwana ta 10. Ina tambayoyin?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ƙara lafiya.
Wa iyyakum.
Tambaya ta anan ita ce, shi ne ya saki matarsa saki ɗaya. To kafin ta ƙare idda sai ya dawo da ita. Ya gaya mata ya dawo da ita, ya gaya wa kanwar mahaifiyarta, ya gaya wa yayansu, sannan kuma ya gaya wa mai unguwa. To har yanzu iyayenta sun ce ba za ta dawo ba, ta ki ta dawo yau wajen shekara 2 kenan. Yaya hukuncin wannan aure?
To aure yana nan a matsayinsa na aure, matarka ce. Tunda dai ka sake ta saki ɗaya, kuma kafin ta ƙare idda jininta uku ka dawo da ita. Dama ai saki ne na kome ai. Talaqun ne raj'i, ba ba'i ne ba. To idan mutum ya saki mace sakin da a iya kome kuwa, to ta dawo kafin ta ƙare jinin nata guda uku. Saboda Allah ya ce, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Sakakkun mata su zauna jini uku ko tsarki uku. To idan kafin ta ƙare miji ya dawo da ita, matarsa ce. Sadaka iyaye ba su da haƙƙi su ce sun hana. Nan sun saɓi Allah. Sai idan suna da wani dalili da ya doke ƙarfin dawowa da itan, kamar me? Eh, sun fahimci mutumin nan yana da wani hali da musulunci bai amince da shi ba, kamar kaza kaza kaza. Amma in ba haka ba, to matar mutum ce suka riƙe ba tare da sun ba ta dama ta koma ɗakin mijinta ba. Ya sake ta saki ɗaya, kafin ta ƙara jini ya dawo da ita. Kuma sannan ya kafa shaida, wa ashhidu dhawai adlin minkum. Ya kafa shaida, wani kai ne na dawo da ita. Saboda suka ce yanda ake sa shaida a aure, to ana so a sa shaida a saki da kuma shaida wajen dawowa da ita. To yayi abinda ake tsammani ga iyaye su ji tsoron Allah, su fitar da son zuciya da harzika, su bar dokar Ubangiji ta gara. Wannan shine zaman su lafiya. Alƙali yana da iko ya tilasta musu ta koma ɗakin mijinta, sai idan ita ce ta ce a ba ta so. Kuma iyaye su tsoraci Allah, kar su yi mata barazana, in kika koma to za ba mu baki. Yawan kuka yi wannan kun shiga dokar Ubangiji. Dan ana yi, jahilci yakan shiga cikin harkar aure da yawa. Wasu iyaye mata suna ganin suna iya shiga cikin harkar aure kawai takamar sun haifi ɗa. Ba ku da iko ku yi wannan abu ɗin. Ku kiyaye kar ku shiga gonar Ubangiji, kar ku faɗa cikin fushin Ubangiji. Saboda haka in ƙara jaddadawa, wannan mata matakka ce, tunda dai saki ɗaya ne kuma bata ƙara jini ba ka dawo da ita, to wake da iko ya hana ka? Saboda haka aurenka ne, matarka ce, kuma iyayen su ji tsoron Allah su ba da dama ta koma ɗakin mijinta. Wallahu alam wa bihi tawfiq.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wala Allah ya karɓi ibada.
Amin.
Yace tambaya ta, ina buƙatar a ƙara mun bayani dangane da sujudar tilawa.
Sujuda ta tilawa sujuda ce wadda take sunnatacciya, an sunnatata. Wato za a yi a lokacin da ka zo daidai aya wadda akwai sujuda, sai ka sarayo daga halin tsayuwa ka je kai tsaye kana mai kabbara. An gane? Guda ɗaya. Sannan sai ka miƙe. Ana yi a cikin al'azaib. Akwai suran da ke da guda biyu, misali suratul Hajj. Sai dai wasu cikin mabota ilimi na cewa ita ta hajji wuri ɗaya kawai ake yi. Akwai kuma cikin idan sama'un shaqqat, wasu daga cikin malikiya na cewa banda ita, amma magana mafi kyau har da ita. Araftum?
Wannan ita ce sujada tilawa da mutum zai idan yana karatun Qur'ani, amma an fi so mutum yake nan kaga cikin tsarki. Sabanin sujuda irin ta godiya, sujudu shukur, ita wannan ko baka da tsarki zaka yi ta. Wani abu ne faranta maka rai sai ka yi sujuda ka gode wa Allah. Amma ta tilawa dama ana sa rai karatun Qur'ani ai kana da alwala, kana da tsarki, kuma kana fuskantar alƙibla lokacin da za ka yi. Sai dai ba fa farilla ba ne, dan mutum bai yi ba, ba a cewa ya haramu. Wallahu alam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ina tambaya dangane da idan na ɗago daga ruku'u zan saki hannuna ne ko kuwa zan mai da shi ƙirjina?
Wannan matsala ma'abota ilimi sun yi bayani kusan bayanai mabambanta. Wasu sun tafi akan cewa in ka ɗago ka sake mayar da hannunka ƙirji, domin ai hannunka ga yanayin da yake kafin ka yi ruku'u. Da haka mai da hannu a yanayin da hannun yake. Wannan fatawar Sheikh Malami Al'allama Al'imam bin Baz, Allah ji kamalin da rahma, ya shahara wajen ɗaga wannan fatawar, kuma yana da waɗanda suka gamsu da wannan fatawa tuli tare, cewa in mutum ya ɗago daga ruku'u, tun da dama ai ya ɗora hannu a ƙirji kafin ya yi ruku'u, in ya ɗago ya sake mai da hannu. Wannan fatawa na gaya muku da yawa mutane suna aiki da ita. Fatawa ta biyu wanda ya shahara ita shine Sheikhul Albani, yana ganin babu wannan nasi ƙarara da ya nuna za sake mai da hannu, domin ai annabi yana bayanin sallah ne daki daki sallallahu alaihi. In kai kai kaza kai kaza, sai ce to ba zai ɓuya ba sam ga sahabbai a ce hatta in ya ɗago yana sake mai da hannu a ce bai faɗi wannan ba, ba zai yiwu ba. Tunda hatta idan ya kabbara yakan yi shuru, suka ce me kake cewa? In har sun tambayi wannan al'amari a ba su daki daki, to abin da yake na fili da wahala a ce wato ba san da shi ba. To kaga kowa da abin da ya tafi da shi. So ni fahimta ta, duk wanda kai yayi, dan mutum ya dago ya mai da hannu, akwai madogara ta fatan babban malami wanda yake mu'tabari. Tare da ni na fi gamsuwa da cewa ba zan sake mai da hannuna ba, saboda bayani ake keke da keke, babu shi kuma karara. Idan ka ce ai to ai abin da yasa in dai annabi yana tsaye hannunsa na ƙirji, sai suka ce to ba za ka rarrabe tsakanin tsayuwar farko ba da ta biyu. Muka ce wannan fahimta ce taku kawai, ba nassi ba ne karara. Ana maganar nassi ku kawo keke da keke. Kuma suka ce ai an ce hannu ya koma yanda yake, shi yasa in ka dago yanda yake, sai aka ce da su yanda yake a halittar Allah ko yanda yake a cikin ruku'u. Domin in ma yanda yake ne kun kama kanku, ga yanda hannu yake a sake, sai mu sake hannu na kenan. Da fata an gane ko? Yawa, to a taƙaice dai matsala ce khilafiya tsakanin malamai, duk wanda ka ɗauka babu dalilin damuwa akai. Allah ya datar da mu. Na'am. To iyyakum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ina hukuncin sake sallar jam'i bayan liman ratibi ya yi ya idan wasu su zo su sake yin sallah ta jam'i a masallaci?
Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa da, ya kasance in ya shigo masallaci an yi sallah sai koma gida. Baya maimaita sallar da liman ratibi yayi cikin jam'i idan bai riski sallar ba, sai ya koma. Akwai da yawa sun tafi akan wannan fatawa ta dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Wasu kuna ganin a'a, ai sallar mutum biyu ta fita mutum ɗaya, kuma ga ruwaya cewa sallar jam'i ta fita mutum ɗaya da lada 25 ko da bakwai. To in ku har aka zo aka yi sallah a masallaci da liman ratibi, wani ya zo bai samu ba, babu laifi ya ja jama'a su sake wannan sallah ɗin, musamman idan ba fitinanne ba ne. Idan ku shu'umi ne fitinanne, ana sallah sai ya ƙi ija tawagarsa daban, to wannan ya ƙasa ya kamata a yi, domin ja'iri ne, shaɗani ne, ba a ƙyale shi. Amma ba haka yake ba, kawai ya zo ne bai samu sallah ba kuma ya ga wasu. So akwai magana guda biyu a kai, amma mun fi rinjayar da cewa in na tadda an riga an yi sallah za a sake, zan sake wani jam'i saboda ya fi ne sallah ne kaɗai. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Malam, faɗin sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamda da liman da mamu Yana zama wajibi ne a kansu su faɗi ko ya abin yake?
To da farko dai akwai masu cewa sami Allahu liman hamiddahu, to kuskure ne. Sai sanya madalun shadda, su ce hamiddahu, su sa madalun shadda, babu shadda, hamida ake cewa. Allah ya ji wanda ya yabe shi ɗin nan. To za ka faɗi wannan ne sannan ka gwama da rabbana lakal hamd ko Allahumma rabbana wa lakal hamd ko rabbana lakal, haka dai mataki guda huɗu. Liman zai faɗa, mamu zai faɗa cewa wala yaqulu hal Imam kalamun marjuh, magana ce wadda aka rinjaye ta. Liman zai ce sami Allahu liman hamida, ya kuma ce rabbana lakal hamd. Araftum? Mamu shi ma zai faɗa sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd. To sai wasu suka ce to ai mun tafi akan madogara da duk abin da liman yayi kai, in ya ce sami liman hamida kuma ku faɗa. Amma kuma ya tabbata a ruwaya in liman ya ce sami Allahu liman hamida ku ku ce rabbana lakal hamd. Ka gana an rarrabe, saboda kai ba za ka gwama biyun ba, liman ya riga ya faɗa. Ina fata an gane ko? Akwai masu fahimtar cewa za ka haɗa saboda dalilin su an sanya liman dan ayi kawai, lakin rajih idan liman ya faɗa kai abin da za ka faɗa shine sami Allah rabbana lakal hamd ko Allahumma rabbana wa lakal hamd. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Na'am. Sai tambayar da wasu kan yi baka karanto ta ba, masu kaga an zo an tada sallah saboda ganin an riga an wuce shi da wasu raka'a, sai kuma ya ja tunga ya tsaya ya ƙi bin liman, yana jira sai an ɗago tukun. Mutane suna wannan amma ba daidai ba ne. A duk yanayin da ka iske liman ana sallah a masallaci, kabbara ka bi shi. Ka ɗauki misali a lokacin da muke sallar asham yanzu, sai ka zo masallaci ka tarar har sun riga sun sallar lisha raka'a huɗu, har sun fara tarawih, sun yi raka'a biyu sai ka shigo. To su kaga nafila suke ta tarawih, amma kai yanzu farilla kake yi, ka bi su. Baka da dalilin kabbara sallah daban bayan ana jin sallah a masallaci. Ka kabbara ka bi su, kai da niyyar lisha kake, su kuma da niyyar nafila suke. Kun gane? Za su yi raka'a biyu, in suka sallame sai ka miƙe ka kawo raka'an ka biyu, amma karatunka a ɓoye, saboda hadithin Mu'adh bin Jabal wanda ya tabbata. Amma ka zo ka ja tunga ayatun da ya riga ya yi sujuda, barin tsaya ɗago tukun, kuskure ne. Yana sujuda ka bi shi, sai dai baka da raka, amma ba ka tsaya ba. A kowane ne ka bi liman, abin da ya kubuce maka ka cika. Araftun? Sannan kuma kamar da na ce, wato in an wuce ka shikenan ka tashi ka kawo raka'a biyu, misali idan sallar tarawih ne. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Iqra wa iyyakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Qala Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya mai lamba 77 daidai. Yace innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, har zuwa ƙarshen ayar. Waɗannan da suke cinikin alƙawuran Ubangiji, ma'ana dokokin Ubangiji, su sayar da su da ɗan tamanin kuɗi ɗan cakurkuri, ma'ana su sayar da lahirarsu saboda ɗan abin da za a samu a duniya. Kamar me? Dokar Allah ce kaza, Saboda tsoron wani makhluki sai ya yi fatali da abin saboda abin da zai samu na duniya. Allah ka kiyashe mu. To irin waɗannan, ula'ika la khalaqa lahum fil akhirah. Kalmar khalaqa, ba su da rabo, shine khalaq. Sam ba su da rabo ko na sisin kobo a ranar lahira. Ba wannan kaɗai ba, wala yukallimuhumullah, Allah ba ma zai musu magana ba. A'udhu billah. Wala yanzuru ilayhim, kallon su ba zai ba kallon rahama ran tashin alqiyama. Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, suna cikin caɓe-caɓe na zunubi, da wannan za a tura su jahannama. Walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Ka kalli jere na bala'in da ke tattare da irin wannan musibar. Saboda mutum ya mai da hankali, kara dokar Allah ka sayar da ita don ka faranta wani makhluki rai. Ka ce ga abin da Allah ya ce a kai nake, ko ban samu daman aiki da ita, dokar Allah kenan, mun dai saba ne kawai. Amma ka wani kauce a yi ma dokar Ƙur'ani wani irin shan fate-fate, wai a yi gyara, har akwai ja'iran da wai suke kira Ƙur'ani a yi masa gyara ya dace da zamani saboda faranta ma wasu rai. Wata ja'ira ta mutu kwanan nan a Misra, mu faɗi sunanta tun da ja'ira ce, wai ta Nawal Sa'adawi, ba don ta isa ba, wanda take ce Ƙur'ani ya kamata a sake a masa kwaskwari ba. Kuma da yake Allah gwani ne, sai bata shekara 90 a raye. Last month ta mutu. Ja'ira fi tsararra. Mutane suka dinga cewa to hijabin da kike yaƙi da shi, kin mutu kin bar hijabi. Ƙur'anin da kike ce a sake gyarawa yana nan ana ci gaba da karanta shi zuwa tashin kiyama. Kuma ƙasar musulmi aka haife ta. So mutum ya mai da hankali, shedan fa ba wanda baya kai wa hari. Allah ka tsare mana imanin mu. Aya ta gaba.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب.
Na'am.
وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitab litahsabuhu min alkitab wa ma huwa min alkitab. Allah ta'ala ce daga cikin Ahlul kitabi akwai cikinsu fariqan, wata jama'a, wani yanki, yalwuna, da suke murguɗe, da suke jujjuya da harshensu, su ringa jujjuya littafin Allah. An gane ko? Yawwa, a ce ainihin kaza su ce kaza. Wa qulu hittatun, suka ce hintatun. Ce aka hitta, ku ce hitta, Allah gafarta, suka ce hinta, alkama. Allah ce akwai su waɗanda suke jujjuya littafin Allah da harshensu. Wannan ya haɗa da hatta duk wasu masu tsibbu da suke murguɗe ma'anan Ƙur'ani. Ka ji matsibbaci ya ce wai ai wannan matar, na ba ku misali don ya yaɗu ne a ƙasar Hausa, wai ciki ne, haihuwa ta zo da gardama, zai ba ta rubutun sha, a rubuta mata ya kharju min baini sulub, wai wannan baɗin a ɗaure sulub sai ɗaya ya fito sulub. Haka Allah yake nufi? Kuma wani ya zo yake cewa wasiƙan ladhina kafaru ila jahannama zumara, wasiƙa zuwa ga masu shan giya, wasiƙa. Abinda Allah ke nufi kenan. Shi yasa sa ido akan masu irin wa'azin turmi ya zama awwalu ma yajibu masu mulki, saboda kada a dinga murda abinda Allah ta'ala yake nufi. Ana nufin Yahudawa ne ito, amma ai dokar bata tsaya kansu kaɗai ba, tana nan akan duk wanda ya kama da halinsu. Araftum? Cikinsu akwai jama'a waɗanda suke murguɗe, suke jujjuya littafin Allah da harsunansu, litahsabuhu min alkitab. An gane ka? Allamu huna lamul aqiba, ba lamu ta'lil ba ne, lamu sayrura ce. Yani fil aqiba, a ƙarshen lamari, dan ka ɗauka daga cikin littafin Allah ne. Wa ma huwa min alkitab, alhali ba littafin Allah ba ne, murgudawa kawai suka yi. Wa yaquluna huwa min indillah, suna cewa abin da suka faɗa na canzawa da harshen nan nasu daga wajen Allah ne, alhali ba dagun Allah yake ba.
Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba, suna faɗin ƙarya ga Ubangiji. Wa hum ya'lamun, alhali sun sani. Shi yasa ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala al-kadhib. Can cikin sura mai lamba 16, An-Nahl. Kada ku faɗi abu da bakinku ku ce kaza halal ne, kaza haramun ne, ba ku da dalili. Allah ka tsare muka kare mu. Ma kana li basharin.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين. ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Ma kana li basharin, ma kana li basharin. Ai ba zai yi, bai dace ba ga wani mutum Allah ya bashi littafi. An gane? Bai dace ba ga wani mutum an yi kitab, Allah ya bashi littafi, wal hukuma, ya bashi kuma wato hukunci na zartar da dokokin Ubangiji, wan nubuwata, Allah a ce ya bashi annabci, duk wannan alkhairi, sannan kuma thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah, sannan a waye gari ya ce da mutane ku zamanto bayi gare ni ba Allah ba. Allah ce wannan ba zai yiwu ba. Allah ya baka littafi, ya mutunta ka da annabci, ya baka hukunci, sannan ka kira mutane zuwa ga bautar kai kanka a bar Allah, to mutum ya nemo rigima tsakaninsa da Allah. Wato Allah yana kore ma annaba kwata-kwata wannan ba halinsu ba ne. Kenan duk wanda kaga da sunan ilimi yana kiran mutane zuwa ga darajarsa da matsayinsa, da shi ne wani dan wani mai kaka wani misali, a aji dokar Ubangiji, to wannan halakakke ne. Daga irin wannan hanya ne bid'a ta shigo wa musulmi. Ka ji ce ai malam wani tunda ya ce kaza, ai ya san abin da ya sani, hadisan nan ku bashi tunda malam bai faɗa ba, ai ya sani ne. To malam ne Allah ya aiko mana? La. Idan hadisi ya tabbata malam bai aiki da shi ba, shikenan ku aje malam, ku bar mishi kayan shi. Gafata malam, gaya mana Allah ya ce, annabi ya ce, kai kuma Allah ya saka maka da alkhairi. Amma kar ka ce mu sauka daga karantar mu, saboda ka halicce mu ba. Mu san da wannan da kyau. To amma an waye gari sai ce da mutum ai abin da shehi in ya faɗa ka yadda, ai ka zama a hannun shehi kamar gawa a hannun mai wanka. La, ai ba bautatar da mutane ake ba, sai dai ka bautatar da su zuwa ga wanda ya cancanta a bauta mai. Araftum? To wannan doka ce babba da ya kamata a kiyaye. Bai dace ga wani mutum ba a ce Allah ya bashi littafi da hukunci, wato zartar da dokokin Ubangiji da kuma kan bayi da kuma annabci, sannan ya ce da mutane kuno ibadan li min dunillah, ku zama bayi gare ni koma bayan Allah. Walakin la, abin da ya kamata suke cewa kunu rabbaniyin, ku kasance rabbaniyawa. Suwaye? Mutum rabbani shine wanda kullum Allah ne kawai abin kallon shi. Da an ce kaza ya ce to mai Allah ya ce. Ana taron siyasa ce da jama'a lokacin sallah yayi ko ana zama na executive council ko FEC, Federal Executive Council ko, ya ce Your Excellency, it's time to pray. Ya fita je yi sallah. Kila ku ce tab lija zai yi kuwa, oho, amma bai yi ba haka da yake da dokar dai ko. A nan barin fito muku da wata tambaya. Ko kun san ƙwallo a yau a kwanda a wurin su sallah ta fi ƙwallo? Ƙwallon ta mola. To barin ba ku misali. Idan ana doka ƙwallo ta mola ta cin gasan kofin duniya, kuna ji na? Sai ga mai tsaron gida an koro ƙwallo za a soka a raga, sai tuna af, ashe bai la'asar ba, sai bar goal post ya je sallah, aka kuma zura musu ƙwallo net aka cinye su. Shin kuna jin wannan mutum zai kwana a duniyar nan?
Ina jin sai an bindige shi. To amma barin tambaye ku, abin da ya yi daidai ko bai daidai ba? A'a, ku faɗi gaskiya dai. Ni aure na bai daidai ba. Amma abin da nake so a shahid a ciki, kun ga an kai jallin da ashe har ƙwallo ma ta fi sallah kenan a wurinsu. Amma abin da yannan shine daidai, amma ba daidai ba ne, domin tunda har ka kai kanka wannan yanayi, akwai yiwuwar kuma ka yi hasarar ranka, ka haƙura kawai a ƙara ƙwallon, ka ɗauki zunubin ka kenan. In ya so daga baka je ka yi sallah. In ba haka ba zai yi kasassaɓa da ɗigirgire da rayuwarsa. Alaisa zalika kadhalik? Wani zai iya harbe shi ya mutu wallahi. A ka ba da dama a soka mana ƙwallo, ai sai buzun shi. To daga wannan mahangan na ce bai daidai ba. To ashe abin da nake nuna mana yanda misali mutane sun ba ƙwallo kima sama da abin da misali. An yi wani lokaci a baya fa da a watan Ramadan aka sa cin gasan kofin duniya a Ramadan, shekaru kusan 3 baya. A lokacin da musulmi ke fafutukar ƙur'ani da azumi, a lokacin masu tsarawa suka tsara ma duniya gasan cin kofin duniya. Kaga abin ya zama fitina gun dayawa daga cikin musulmi. Fitina. To Allah ka tsare mu ka kare mu. Walakin kunu rabbaniyin, sai dai su ce da mutane ku kasance rabbaniyin. Rabbaniyin su ne wanda komai Allah suka sa gaba. Sallah, zakka, hajji, ibada. Shi yasa aka ce kunu rabbaniyin la takunu ramadaniyin. Ka zamanto musulmi rabbani ba ramadani ba. Menene ramadani? Shi in kaga sallar shi da Ramadan ne. In ka karatun Qur'ani da Ramadan ne. In ka gane santa haramun shine wato shi muke kira wato musulmi ba ramadani. To kar ka zama musulmi ramadani kawai, amma ka zama rabbani. Rabbani shine wanda ke tsayawa akan dokoki ko da Ramadan ko bayan ba Ramadan. Tunda idan ka kalli hikimar wajabta azumi, ai ya ce la'allakum tattaqun, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba, sai ce ƙarshe me la'allakum tattaqun. An wajabta muku azumi kamar da aka yi na baya, da fata za ku tsoro. Ashe kenan darussan da aka samu a Ramadan su ci gaba da bibiyar ka, saƙon tsoron Allah nan ya ci gaba da dogewa da ɗorewa kenan misali. Amma in aka wayi gari ɗa'ar ka a Ramadan ne kawai, in ya wuce a koma gidan jiya, to ka zama muslimin ramadani lam takun musliman rabbaniya. Walakin kunu rabbaniyin, sai dai ku kasance wato haƙiƙanin bayin Allah masu tantance ibada ga Ubangiji, shine rabbaniyin kenan. Bima kuntum tuallimuna alkitaba ko, saboda kun kasance ai kuna karantar da mutane littafin Allah. Wa bima kuntum tadrusu, saboda kuma karatun da kuke yi, kwa ke karanta dokoki sannan ku aje karanta gefe. Shi yasa wato wanda ya sani ya take, matsalarsa ta fita wanda bai sani ba. Allah ka kare mu. Aya ta gaba.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Wala ya'murukum an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyina arbaba. Shi irin wannan mutum da aka bashi wannan matsayi ba daidai ba ne gare shi a ce kuma wai ma ya umarce ku. An gane ko? Yawwa, ya umarce ku akan ku riƙi mala'iku da annabawa iyayen giji ku bar Allah. Duk da matsayin da annabawa ke da shi, amma ba ma allanta su, ba alloli ba ne. Duk da matsayin mala'iku, mala'iki bawa ne na Ubangiji. Duk da matsayin shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi, amma mutum ne wanda ya fi kowane mutum daraja, mutum ne da ya fi kowane mutum tsada gun Ubangiji, amma ba Allah ba ne. La ilaha illallah. Ka dubi musulunci kenan. Na fata an gane ko? Saboda ka wancan mutum ba zai ce ku riƙi ainihin mala'iku da annabawa iyayen giji ba. Ay ya'murukum bil kufri ba'da id antum muslimun. Ashe kuwa anya yake umurtan ku da kafirci bayan ku ɗin nan musulmi ne? Ka duba fa, kamar kai na ce da kai bayan duk karatun nan da kai, A ce ka zama haka? Tambaya ce ta wato istighrabi, a ciki kuma akwai taqri', kwankwasa kwakwalwar mutum, a ce ga dalili sannan ka sauka daga dalili. Aya ta gaba.
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرننه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Waɗannan ayoyi ana kiransu wato dokokin Ubangiji da ya gindaya wa bayi don ya zamanta hujja akan bawa. Araftum? Allah ya ce, wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin, ka tuna lokacin da Ubangiji ya kafa ma annabawansa dokoki, ma'ana ya riƙe alƙawarinsu. In ka ce mithaq, doka mai ƙarfi da aka tabbatar da ingancin ta kar a karyata, ita ce mithaq. To ka tuna lokacin da Allah ya kafa ma annabawansa wani alƙawari. Lama ataitukum min kitabin, Allah na cewa lokacin da zan zo muku da wani littafi, wa hikmatin, da kuma wato doka tawa, in kuka samu na thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, sannan wani manzo nawa zai zo daga baya wanda ke gaskata abin da ke tare da ku, la tu'minun bihi, lalle za ku yi imani da shi. Malami suka ce ana nufin nan Allah ya gaya ma annabawa annabi na na ƙarshen zamani zai bayyana. Wannan shine mitha, shine covenant din. Lalle za ku yi imani da shi, wala tansuruna, kuma za ku taimake shi. Qala, Allah ce, a aqarartum, kun tabbatar da wannan, wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Kun gamsu da wannan, kun riƙe wannan a matsayin isri. Idan ka ce isr, lugha ce guda biyu, takan zo a asar da fata ko isr da kasra. Idan ka ce al-isr, ana nufin wato doka mai nauyi wanda Allah ne ke mera ta shafalfal mai saukin ɗauka. Saboda kun gamsu da wannan, kun riƙe alƙawari na mai ƙarfi. Qalu aqrarna, suka ce Allah mun tabbatar. Shi yasa babu wani annabi da ya gabata face sai da ya bishara da bayyanar Annabi Muhammadu. Isa ɗan Maryam, Allah ya ƙara masa aminci, ya faɗa, amma da ya zo musu da gaskiya, qalu hadha sihrun mubin, suka ce sihiri ne. To sai dai aje zuwa za a haɗu da Ubangiji ai. Araftum? Suka ce mun tabbatar. Qala fashhadu, Allah ce to ku tabbatar, ku zama shaida, wa ana ma'akum min shahidin, ina tare da ku cikin masu kafa shaida kan wannan alƙawari da na ɗora muku akan gaskiyar saƙona da kuma addinina. Faman tawalla, ka karanta?
فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun, aya mai lamba 82 kenan cikin sura ta 3. Faman tawalla ba'da dhalika, duk wanda ya kau da kai, duk wanda ya juya baya bayan duk wannan abin da aka faɗa na dokokin Ubangiji, to fa ulaika humul fasiqun, waɗancanan ka so ne fasikai. In ka ce fasiki, wanda ya fice daga bin Allah, fice mabiyar Allah ana kiransa fasikanci. Dan ya ce illa iblisa kana min aljinni fafasaqa an amri rabbih. An ce ayi sujuda, mala'iku suka yi, sai dai iblis yana cikin aljannu, fafasaqa ay fakharaja, sai fice ga barin da'a. Sun ka ce fasiki, wato kamar ɗan tawaye ne, Allah ya ja shi ma ya ja. To kaga wannan ya ɗauko bala'in da bai san ƙarshen sa ba. Allah ka kare mu, ka tsare mu. Afa ghayra dinillah.
أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون.
Afa ghayra dinillahi yabghun, Yanzu anya ashe kuwa wani addinin Allah mutane suke nema? Allahu akbar. Afa ghaira dinillahi yabghun. Yanzu mutane duk da hankali da aka bamu, Allah ya aiko annabawa, an yi faɗakarwa, anya har yanzu afa ghaira wani addinin Allah mutane yabghuna suke nema? Walahu aslama man fis samawati wal ard. Alhali halittun da ke sama da ƙasa ga Allah duk suka miƙa wuya, ɗau'an da so, wa karhan da ƙi, wa ilaihi turja'un, ko yurja'un, ko kuma zuwa ga za mai da ku. Yanzu ka duba, duk halittu sun miƙa wuya ga Allah. Bishiya in ga tana rangaji a dalilin iska, musulunci take yi, saboda mai duka ne ya kaɗo iska ɗin take biyayya, aka ce ki kaɗa, ta kuma kaɗa. Allah kuwa, idan ka ga mangoro ya faɗo tip a ƙasa yana jazir, lokacin faɗuwarsa ne, musulunci yake yi. Mai duka ne ce lokacin faɗuwar ka yi, kuma dole ya faɗo ɗin. Ruwan da za mu samu misali a unguwar Kundila, misali wannan unguwar tamu, ko birnin Kano gaba ɗaya, lita nawa za mu samu? Allah ya sani, ɗigo ɗaya bai isa ya kauce daga Kano ba. Akwai mala'ika da zai kaɗa shi, saboda shi ma musulmi ne. Amma kai mutum ka zama wato ga kaɗan firiri, kana ta rigima da girman kai da rikici game da mahaliccinka. Ka ji akwai mai bauta ma ainihin saniya, mai bauta ma ƙadangare, mai bauta ma yanayi. Afa ghayra dinillahi yabghun walahu aslam. Ga Allah ne kowa mai kauya abin da ke sama da ƙasa. Akwai mala'ikan da aka ce tun daga lokacin da aka halicce shi a sujuda aka yi shi, bai taɓa daga kai ba. La ilaha illallah. Sam shi bautarsa kuma kenan. Mala'ikan busar ƙaho Israfil, tun da aka halicce shi ya ɗauki ƙahon ya riƙe, yana jiran command, busa ya busa. Suka ce yana tsoro ya aji ƙahon kada Allah ya ba da umarni garin ɗauka ya ɓata ma Allah lokaci. Kaji bayi ma ɗan adam rigimarsa na da yawa. Shi kuma Allah ya sifata ɗan adam da sifofi na kasawa guda huɗu. Wa khuliqal insanu ajula wa kana al insanu da'ifa innahu kana zaluman jahula. Da'ifa ajula, da'ifa ajula, zaluma jahula. Ɗan adam ɗan oya oya ne, shine ajula kenan. Ɗan adam mai rauni ne, da'ifa kenan. Ɗan adam ajula ne, mai gaggawa, zaluma mai ɗan karen zalunci ne, jahula mai ɗan karen jahilci kidahumi ne. Haka Allah fi suna guda huɗu. Amma ka zo kana rigim. Yanzu wani addinin Allah mutane za su bi? Na'am. Alhali abin da ke sama da ƙasa sun miƙa wuya ga Allah, ko ka sani ko baka sani ba. Allahu akbar. Sannan zuwa gare shi ake mai da ku. Wa ilaihi yurja'un, zuwa ga Allah ake mayar da su. Kamar ya mayarwa? Yau an mayar da mutane zuwa ga Allah a yau? A yau ɗin nan? Me ma'anar mayarwa din to? Dole ko ka sani ko baka sani ba, an mutu yau. Ko ka sani ko baka sani, yau kabari ya karɓi samun jiki yau. Tun farkon binne gawan farko ila qiyamisa haka abin yake. La ilaha illallah. Babu lokacin da kuma ƙasa za ta ce abin ya ishe ni haka. In makabartar ta cika, a ji a tona wata. Wasu wuraren ma har suna da shekaru da idan an ɗau lokacin ce a je a tona kabarin kawai, a fi da gawaki sun zama ainihin ƙasusuwa, a sake sami. Haka dai kullum routine yani. Shi yasa Allah ce wattaqu yawman turja'una fi ila Allah. Ku kiyaye ranar da za a mai da ku zuwa ga Allah. Allah ce mu kiyaye ranar dan tana zuwa. A har kullum wannan magana in ta zo, kullum bana mance wani abu da ya faru a nan makwabtanmu unguwa uku, yau fiye da shekara 7 ko 8. Akwai malamin, wani fitaccen malami, tsoho dattijo, Yana cikin liman a masallacinmu na Triumph, ba Triumph ba kai, masallacinmu na Beirut Road, masallacin marigayi Lawal Atana, Allah ya ji kanshi da rahama. Sheikh Abdullah malami ne. Ya rasu. Nan muka tashi za mu je raka gawan sarami a nan unguwa uku. Ina wurin sai wata tsohuwa ta fito da lullubinta ta ce, "Abdullahi, za ka je gida? Allah kyauta makwanci." Sai ta koma. Malam, maganan nan har yau tana kaɗa min ƙararrawa a zuciya. Tsohuwa ce, ta san shi. "Abdullahi, za ka je gida?" La ilaha illallah. Ai kai ka san wani gida take nufi. Ba gidanka mai katifa ba ne, ba gidanka da za ka ce iyali ke na dawo ina abinci na ba da an riga an wuce wannan jallin. "Abdullahi, za ka je gida?" Na ce, "Iye, dattijuwa, wannan magana taki saƙo ne." To shine Allah ta'ala yake cewa wanda zuwa ga Allah ake mayar da su, Allah kai mana kyakkyawan komawa zuwa gare ka. Aya ta gaba.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Qul amanna billah, gaya musu ya Rasulullah. Duk mai imani kai ma gaya ma duniya gaba ɗaya ka ce amanna billah, mu mun yi imani da Allah. Wa ma unzila alaina, mun yi imani da abin da aka saukar gare mu, alqur'ani kenan. Wa ma unzila ala Ibrahim, mun yi imani da abin da aka saukar ma Annabi Ibrahim, suhufi Ibrahim kenan. Wa Isma'il, da abin da aka saukar ma annabi Isma'il. Wa Ishaq, da annabi Ishaq. Wa Yaqub, da annabi Yaqub. Dukkaninsu ‘ya'ya ne na mutum guda, an gane ko? Ishaq mahaifin annabi Yaqub, haka ne ko? Yawwa. Wal asbat, da kuma ainihin al asbat, waɗannan jikokin iyalan nan na gidan annabi Yaqub da 12. Wa ma utiya Musa wa Isa, mun yi imani da abin da aka baiwa annabi Musa, at-Taura kenan, wa Isa, da abin da aka ba annabi Isa, al-Injil. Wan nabiyuna min rabbin, kai dukkanin annabawa daga Ubangiji, duk abin da Allah ya ba su ya saukar musu, ko mun sani ko mun sani, mun yi imani da su gaba ɗaya. Mu musulmi ba mu da gefe, an gane? Yawwa. La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu mai ba ma bambance tsakanin ɗaya daga cikin annabawan Allah, mu game da Ubangiji masu miƙa wuya ne gare shi. Wani kwanaki ya tambaya ce, to wai ku musulmi me yasa kuke hana mu mu Kirista auren ƴaƴanku, amma kuma Ƙur'aninku ya ce ku auri matanmu? Kaji ba tambaya ne. Sai aka ba shi amsa da cewa to ai abu ne mai sauƙi, mu annabin da kuka ce kun yi imani da shi, annabi Isa ko, to ai namu ne, kuma ku yadda annabi Muhammadu naku ne, sai mu ba ku ƴaƴanmu. Ba shi kenan ba, an raba kai da wahala. To kuna inkari game da manzon Allah, annabi Isa ma ba ku bi shi ba, ba ku san inda ya dosa ba, ta yanzu ba ku ƴaƴanmu? Mu ma naku ƴaƴan ba don mun rasa ba ne, muna da su kyawawa masu ƙur'ani, mahaddata, nagartattu, wanda ya kamata a je. Kara garin hadarin nesa ya sa kai wanka da ba haya. Ku gane Hausa da kyau. Ga yara 'yan mata, masha Allah, hafizai, ƙanitai, abidai, mukhbitai, ɗa'i'ai. Ai kun ji da yake magana aure ne kuna takabar. Fata an gane ko? Da haka 'yan uwa masu girma a kiyaye. Muka gaya musu cewa ku yi imani da manzon Allah mana. Simple arithmetic. Arafton? Saboda haka mu ba ma bambance tsakanin ɗaya daga cikin annabawan Allah fa.
Wa nahnu lahu muslimun. Mun imani da su gaba ɗaya. Wa man yabtaghi.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya riki wani musulunci a matsayin addini, kalli magana, wa man yabtagi ghayra al-islam dinan, wannan shine shirin. Duk wanda ya riki ghayra al-islam, wani abu daban ba islam ba, dinan a matsayin addini, to ya ji da kyau, falan yuqbala min, har abada in ji Allah, lan ba za taɓa karɓa masa ba. Ma'ana wahala yake, ɓata lokacinsa kawai yake. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, ranar lahira yana cikin taɓaɓɓu, hasarar waɗanda suka yi rubushi. Rubushi kusan yafi hasara muni. Saboda duk wanda ya tinkari lahira ba a musulmi ba, to sanin shi hasararre. Shi yasa ce wala tamutunna illa wa antum. To kuma ba musulunci kawai na mun gada ba, a'a, musulunci da ya gino akan ilimi. Karka ce ai dan musulmi ne, to ai dan musulmi da musulmi kuma daban. Eh na'am, dan musulmi ya zamanto musulmi nagartacce, mai aiki da musulunci, mai kamanta abin da zaka iya. Allah kuma ka samu dace. Aya ta gaba.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ci gaba.
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Khalidina fiha.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim. Allah ce ta yaya Allah zai shiryar da mutane da suka kafirce bayan da suna da imani? Ashe wannan ke nuna wa mutum bayan mutum ya samu shiriya kuma sai ya kauce ma hanya, to ya tara alhaki guda biyu: butulce ma ni'imar gaskiya da ya sani da yi mata taurin kai, da kuma laifin shi kansa kafircin. Shi yasa ko mutum ne in yi laifi a karo na farko akan ce a ƙyale shi, ba akan yi haka ba? Sai dai a ba shi gargaɗi, ko a ma'aikata a ba shi query misali. In ya sake fa, ya kuma sake, sa ce to wannan ganganci ne kuma. To nan Allah ta'ala yana cewa ta yaya Allah zai shiryar da mutane kafaru ba'da imanihim, da suka kafirce bayan sun yi imani, wa shahidu an rasul haqqun, sun tabbatar cewa manzon Allah nan gaskiya ne, wa ja'ahumul bayyinat, hujjoji ƙarara sun zo gare su. Wallahu la yahdi alqawm adh-dhalimin, Allah baya shirya da mutane azzalimai. Ula'ika, irin waɗannan, jaza'uhum, sakamakonsu, anna alaihim la'anatallah, tsinuwar Allah ta tabbata a kansu, wal mala'ikati, da tsinuwar mala'iku, wan nasi ajma'in, da dukkanin mutane, khalidina fiha, suna dawama cikin wannan tsinuwar wuta kenan, la yukhaffafu anhum al'azab, ba za a rangwanta musu azaba ba, wala hum yunzarun, kallon rahama ma ba za a yi musu ba. Wannan kaga bala'i ne kan bala'i wanda ya biyo bayan ka san dokar Ubangiji ka kauce mata. Allah muna roƙonka ka ba mu ikon sanin gaskiya da kuma ba mu ikon aiki da ita. Muna da sauran lokaci? Istamir.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور
Illa alladhina tabu, face waɗanda suka tuba. Aha, to kenan kaga in dai da tuba wallahi komai da daɗi. Al-Imam Samarkandi yana cewa wanda Allah ya bashi abu shida, Allah ba zai hana masa abu shida ba.
Wanda Allah ba shi yawan addu'a, Allah ba zai hana masa ijaba ba. Wanda Allah ya ba shi yawan istighfari, Allah ba zai hana masa gafara ba. Wanda Allah ya ba shi yawan tuba, Allah ba zai kulle masa ƙofar tuban ba kuma. Shine mahallin shahid. Wanda Allah ya ba shi ciyarwa, Allah ba zai hana masa buɗi ba. Mai ƙanƙabu ya hana, sai Allah ya ba shi karyewa. Wanda Allah ya ba shi a tawakkali, Allah ba zai hana masa isuwa ba. Dan ya ce wa man ya tawakkal Allah fa huwa hasbu. Haka dai jero su misali. Amma ciki kaga tuba ta zo ai. Wanda Allah ya bashi tuba, baka kwankwasa ƙofar tuba Allah ya kulle maka. Allah ka sanya mu cikin masu tuba. Sai dai kun sani dai tuba, mai lahallari yana cewa sharuɗan tuba guda nawa ne? Farko, nadama kan abin da ya kuce. Da kuma menene? Yawwa, da niyya ba zai sake koma kan zunubi ba. Wa an yatruka al-ma'sfi sata in kana mutalabbisan, ya bar laifin in yana yi nan take. Allah ka sanya cikin masu tuba, tuba ta gaskiya. Ci gaba.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم، لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
Innal ladhina kafaru ba'da imanihim, lalle waɗanda suka kafirce bayan imaninsu, thumma zdadu kufran, sannan ƙari kan ƙari suka ƙara kafirci, to waɗannan lan tuqbala taubatuhum, har abada tubarsu ma ba za a karɓa ba. Wa ula'ika humud dallun, waɗancanan ka so ne ɓatattu, sun ɓace ɓit. Wata ƙilka ce, ah to ayan ce ƙofa tuba ba take ai, ana nufin waɗanda suka yi har mutuwa ta riske su. In ba ka ba, ƙa'ida gun Ahlus sunna, duk girman zunubi in mutum ya tuba, ko shirka ne, in ya tuba kafin ya mutu, Allah zai karɓi tuban shi. Tabbas wanda ya mutu yana shirka, to shi kuma wannan lamari ya lalace mai. Amma duk girman laifi in ka tuba, Allah zai karɓa. Amma waɗannan sun yi laifin, sun maimaita, sun ƙara, ajali ya zo musu suka mutu, to ai magana ta lalace kuma. Tare da cewa in mutum ya mutu akan kabira, babban laifi, ba zai dawo a wuta ba a aqidar Ahlus jama'a, sabanin yan khawarij al-haruriyun. Araftum? To ina ga lokaci ya riga yayi, sai mu tsaya nan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.